Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Dangin Rabi. Na fitacciyar marubuciyar nan mai ban dariya da basira, wato Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif zan rinka karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da kararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ranar Asabar, misalin ƙarfe 11 na dare, ana tafka ruwan sama mai ƙarfi tare da iska. Mama na, wacce nake kira da iya, ta buɗe wata ragargajejjiyar ƙofar mu ta gidan, ta banko ni wajen ƙofar gidan. Ina kuka da ihu ga tsoro, amma iya ta bar ni tare da rufe ɗakinta. Gaba ɗaya ihu nake yi ina bubuga ƙofar gidan, bana ji bana gani, kamar zan ɓalla ƙofar. Allah sarki, uwa ba ta iya ƙyale ‘yarta. Ta jikin ƙofar daga ciki ta buɗe kaɗan tare da leƙo da kanta. Ta ce, "Yaya kika ce?" Cikin sauri na ce, "Alƙur'an na yarda ke auren ki, iyata. Ni kina uwata mahaifiyata, ta ya zan hana ki yin aure sunnar manzo? Ki yi haƙuri iyata, na yarda zan bi ki duk inda zaki na zauna a matsayin agola." Murmushi iya mahaifiyata ta sake, sannan ta buɗe min ƙofa na faɗa gidan. Cikin sauri ta rufe, muka shiga ɗakin mu. Kaya na canza tare da matse wanda suka jike. Na shanya. Iyata ta miƙo min Tiger tare da cewa, "Gashi ki shafa saboda kar mura ta kama ki." Karɓa na yi, iya ta kalle ni ta ce, "Rumaila, gara ma ki hakura da kaddara ta ta aure aure. Ni fa ban yadda da zaman haƙuri ba. Matuƙar ba soyayya to akwai talauci da wahala, to dole a sake na fito. Ban gaji wahala ba, sannan bana zaman haƙuri." Ina kallon iya ina hawaye. Na ce, "Iya, ra'ayinki ne, amma yanzu ko kunyar mutane ba kya ji? Ana kallon ki a wata bitatan sai aure aure, auren ki fa na takwas kenan kina fitowa, yanzu na tara zaki, kuma gashi sai ki tafi da ni. Ga na agola bana karatu. Saboda yau muna wancan garin, gobe muna wancan garin. ‘Yan uwana da muke uwa ɗaya kowa garinsu daban, babansa daban, ba shakuwa ba komai a tsakaninmu. Ni babban tsoro na, iya, kar ki auro mai cutar HIV mu shiga uku. Idan ba ki rufe min baki ba sai na kore ki ƙofar gida ana ruwan nan. Ba abin da ya dame ki. Kuma wallahi kika sake magana akan auren nan da zan yi sai na karya ki. Ni da nake so ma na samo mana miji mai kuɗi wanda za mu huta, amma ke ƴar iska sai shegen taurin kai. Ke ɗin banza, har kin isa ki juya ni, to uban naki wata tsiya tsina namun ne." Iya na kalla na furta, "Ai ko kin ci tuwo da man shanu, saboda kin ce kullun abbana sai da man shanu ake miya a gidansa. Man shanun banza, man shanun wafi, me zai kara mutum in banda shawara?" Cewar iya tana ta masifa. Shiru na yaban cewa iya ta komai ba, kawai na kwanta abina. Ba addu'a ba komai, saboda ba wata makaranta ne ba. Babu na addini bare boko, sai yawon agola gida-gida. Ga tallan awara kullum ba fashi. Kasuwannin ƙauyukan da ke kusa da mu muke zuwa koyaushe tare da ƙawayena. Washe gari ni ce na dama mana koko, na je na siyo ko sai muka karya. Iya kuma ta wanke wanke, ni kuma na shara tare da wanke bayi har da goge ledar tsakar ɗakin mu. Ina gama na gyara waken suya na awara na kai markaɗe. Sanye cikin wata tsohuwar shadda ta ja wacce ta gama ruɓewa, kaɗan take jira ta dare gida biyu. Bayan na ɗauko markaɗen na komo falo na zauna. Ina zama rigata ta yage, ji kake ɓe tun daga hammatata zuwa ƙasa. Na ce, "Iyata, shaddata ta yi expire, zo ki gani iya." Tana daga ɗaki ta ce, "Haba." Na ce, "Ya sun taɓe ki, amma wannan shadda ba ta da mutunci. Allah ya isa kuɗina. Tsakanina da kamfanin nan da ya buga wannan shadda sai dai Allah ya isa. A ce shekara 10 kacal shadda sai ta yage? Yanzu duniya ta lalace Rumaila. A tamfa ma yanzu wata shekara 5 lafiya kalau. Shi yasa nake so na auri mai kuɗi ko za mu samu rabauta a gidan duniyar nan," cewar iya. Amma yadda kika san bakin uwa Rumaila, aure nake ta yi ina hango kuɗi, amma sai na shiga sai na ga ba haka ba ne. Na yi addu'ar, na yi addu'ar har na gaji, shiru kake ji. Ni kuwa kyalkyalewa ne da dariya. Na ce, "Iya, ai idan baka gode wa rahama Allah ba, ka gode wa azabarsa.
Babana gashi nan kullum sai harara ta yake yi saboda abin da kika yi masa. Kin goga min bakin fenti. Iya ta ba da inda zan je na ji sanyi a raina. Billahi lazi gwara ki kai ni wanke wanke da shara da wannan agolancin da nake yi. Har yanzu iya kin rasa mai kuɗi. Farko iya kika auri Alhaji. Zan ci ubanki, tashi ki tafi awara soya ki soya ki tafi kasuwa. Jibi za a ɗaura aure da tarewar mu baki ɗaya. Na ce iya ai bazawarin naki ya ce sai kin wata ɗaya a gidansa zan bi bayan ki. To gidan wa zan tafi na zauna? Kin san dai kaf ƴan uwana ba sa ƙaunata, ba ma shiri saboda rashin shakuwa. Kowa ba ruwan shi da kowa. Ki dubi yadda muke shan bakin talauci, amma duk cikin su babu mai iya siyan ko omo ne ya kawo miki. Kawai ki bari na burabu ƙawata birni gidan ƴan uwansu. Ta ce za su je su samo kwancen kaya, tana ta roƙa ta mu tafi tare. Kin ga sai mu tafi, idan kin yi auren idan wata ya cika sai mu dawo na da gidanki ko? Iya ta washe baki ta ce halina da ke basira wata rana. Wata rana kuma baki da maraba da tinkiya Rumaila. Ku je hakan yayi, amma kafin ki tafi za mu je gidan ƴan uwanki ki kai musu ziyara. Allah ya kai mu na furta, sannan na miƙe na isa gindin murhu na fara awara. Karfe 2 na gama na citawa, iya mata ɗibi ta, sannan ne wanka da shirya cikin wata jemammiyar doguwar rigata. Wani tsohon las wanda aka yi yayin sa tun lokacin mulkin Obasanjo. Rigar ta tsingile mini sosai. Fararen ƙauri na duk a waje domin tun ina karama babana ya ɗinka min. Yanzu kan na girma amma haka nake ƙaƙabawa a jikina. Kaɗan ta wuce gwiwata. Ni ba gwanar kwalliya ba ce, mai kawai nake lafta na ƙara gaba. Na ɗauki awara kenan a botiki sai kuwa rigata ta ƙara darewa. Ji kake ƙi. Ga su Rabu ƙawaye na su huɗu sun biyo min za mu tafi kasuwa. Rabu ta ce, "O Rumaila, ji rigar ki ta ɓarke." Wallahi Rabu bari na canja wata. Ɗaki mu na shiga na canja wata tsohuwar atamfa riga da zani wacce ita ma kaɗan take jira. A wurin ɗauka a saman kaina ƙaton botiki. Ya maganar mu za ki je birni kuwa? Rabu ta tambaya. Mun fita daga gidan na ce ai iyata ta amince. Ihu muka saki gaba ɗaya na murna. Rabu ta ɗoro ashir ta ce ashe za mu nemo suna a can. Idan muka je mu tsaya mu kalli harka mu dawo a waye. Na ce wai Rabi ya kuke da 'yan birnin nan ne? Ban taɓa ganin sun zo inda kuke ba, amma ke duk shekara sai kun je. Ko idan suna biki sai kun je, amma su ban taɓa ganin sun zo ba. Rabu ta gyara ɗaurin zaninta kamar bakin almakashi. Ta ce ke dangantakar fa ba wata mai ƙarfi ba ce. Kawai dai suna aiko mana da zakka idan sun fitar da sauransu. A kakanni muka haɗa jini da su. Duk shekara suna haɗa wani abu. Wai ko me? Ko family meeting? Ko me oho dai da turanci suke faɗa abinsu. Cikin ƙawayen Saude ta ce tab ki ce dangin ɗangarere ne. Hajara ma ta ce kalan dangi dai ɗorin ɗofino kunu bayan ludayi. Rabi ta ce gashi ba su da mutunci, kakarsu ce kawai mai kirki ana ce mata ne nan ƙauye. Akwai wani saurayi a gidan, na rantse da Allah Rumaila idan kika gan shi sai kin raina kanki duk kyawunki. Baki kama kafarsa ba. Gashi in faɗa miki bai fiye Hausa ba sai Turanci. Gashi mugu ba shi da mutunci. Ga masifa kowa tsoronsa yake ji. Idan fa shigo falo kowa sai ya fita. Idan kuma zai yi magana ba a magana sai ya gama ya fita. Idan kika gan shi da kanki zaki ji kina rawar sanyi. Rumaila ta ce rawar sanyi kamar wacce Iro ya san mini ƙwaya na sha. Ni ina ruwan mu, kawai birni za mu shiga mu gani mu yi harkar mu abin mu, mu koya abin da muka koya mu dawo. Hajara ta ce ba zan je ba to ni ba ruwana. Ni ko na ce zan je, ni zuciya babu kare ya ɗauke, ba abin da ya dame ni. Na ce ma ni za su ɗauke ni aikato ma da na lallaba iyata ta bar ni na tafi ko banza na koyo gayu. Yo ni me ya dame ni? Kamila zan koma su yi zaton wata ustaziya ce ni, su ƙaunace ni na dangwala arziki. Suna surutu har suka isa bakin titi sannan suka hau mashin su huɗu a mashin guda ɗaya jal. Haka suka je kasuwa talla. Ba mu dawo daga talla ba sai dare wanka ne da ke dama ba damuwa muka yi da sallah ba sai mun ga dama muke yi saboda ba mu iya karatun komai ba. Sai ya ƙirga kuɗi, lissafin kuɗi a kaina kamar kwamfuta saboda talla. Allah ya sa muna da tsafta sosai da sosai ba ma zama da ƙazanta. Haka bakina kullum sai na yi brush da safe sannan kuma duk abin da zan ci sai na yi asuwaki.
Kullum zaka gani fes, sai kayan sawa ne babu na kirki saboda talauci. Bayan kwana 3 aka ɗaura auren iyata da Ali mai shayi da ke wata riga kusa da ƙauyenmu. Ƙauye ne sosai na Fulani kamar garinmu. Bakin ciki ya cika min zuciya, na fashe da kuka. A gaskiya auren nan na iya yana damuna. Gani yana ta kuka, iya ta ce gwara ma ki haƙura Rumaila. Idan kin gaji ki fito da miji a yi miki aure, ai kin kai shekaru da za ki yi aure, shekara 15. Gaba ɗaya sai surutu ake yi akan ku ke da ƙawayenki su Rabi, cewar kun ganda me an kiyaye muku aure. Ubanki ma ya ce ya zare hannu a kanki, ba ruwansa ko za ki shekara 100. Nan da kwana 3 zan tare a gidan Ali mai shayi. Indomi da kwai da shayi sai kin gaji da ci Rumaila. Ai ko iya wannan ya isa a so auren Ali mai shayi. Na ce iya, saboda indomi, indomi fa iya. Dan babanta ita indomi ɗin abin da sai na ci guda 3 ko 4 take, amma ban ƙoshi ba, sai na ci da yawa zan ƙoshi. Iya ta rare ni ta furta tashi ki tafi gona, ki yo mana itace sannan ki ɗebo kashin shanu da ke kusan girkin mu gaba ɗaya garin da kashin shanu muke yi busasshe, shi ake zubawa a cikin murhu. Duk warin nan mu babu ruwan mu. Haka na biya ta gidan Saude, babu ko riga a jikinmu, ɗaurin ƙirji ne kawai. Har ɗan kwali babu a kanmu saboda rashin ilimin addini. Da fanteka muka je muka ciko su da kashin shanu busasshe da itace kuma ɗauri guda a hannun kowaccen mu. Muna tafiya muna hira. Saratu ta kalle ta ce Rumaila, ni fa da ni za a je birni, inna ta yarda. Nan ma ihu muka saki. Saure ta ce Rumaila Allah ya zuba miki kyau ke kam. Gaba ɗaya dangin babanki kika yo kamar Larabawa da ku, amma duk kin fi su kyau. Allah ya taimake ni ban yi hancin iyata ba ƙato da shi ga faɗi da kafafen shan iska. Na san da hancinta na yau, wallahi da ko kallo na ba za a yi ba. Amma iyata ba laifi tana da haske. Haka har muka karasa gida bayan mun tara itace da kashin shanu. Rijiyar da ke garinmu ƙwaya biyu ce kacal. Nan muka je tare muka ɗebo ruwa muka cika gidanmu da ruwan sannan na yi wanka. Dare na yi muka fito ƙofar gidansu Hajara. Can muke taruwa mu raba dare muna zance da samari tare da wasan banza. Kokawa da maza saboda jahilci ya gama ratsa mu. Ba mu san komai ba. Abinda muka ga dama shi muke yi, ba mu ɗauki wasa da maza a komai ba ko wasan doke-doke. Yau ban kula kowa ba, na koma ƙofar gidanmu na zauna ni kaɗai ina tunanin rayuwata da kuma ta mahaifiyata. Kaina na ɗaga sama ina tunani na sai ga yaron makwabta ya fito daga gidanmu. Ya ce Rumaila wai ki zo in ji iyaki. Juyawa ne tare da kallon yaron na ce ka faɗa mata ba zan samu damar zuwa ba, tunani nake yi. Yaron da gudu ya faɗa gidanmu ya ce iya ta ce ba za ta zo ba, tunaninta take yi. Iya dariya maganar da bata ta san yadda za ta aikata, sai kawai ta ce da yaron je ka wanka kaji. Kafin iya ta tare yau da safe ta sa na shirya ne wanka na sa sabuwar atamfata guda ɗaya tilo da nake da ita. Ta sallar bara ce riga da zani. Ban yi kwalliya ba, haka na samu ɗan kwali mai santsi wanda ba na atamfar ba ne na ɗora a kaina tare da tamke kaina. Goshina ya fito tal yana kyalli saboda ya ji wahalar ɗauri. Hausar mu bata gama fita ba kamar ta Hausawan asali. Muna magana irin ta Fulani ne. A gaban muka taka zuwa babban titin yayin da muka shiga motar birnin Kudu da ke duk ƙauyukan da iya ta yi aure, aurenta kusa kusa da juna suke har garinmu a Jigawa State. Can gidan mijin iya na farko muka shiga gidan Alhaji Rabi'u. A nan iya tana da ‘yarta Rukayya wacce ta daɗe da aure, yaranta 6. San ba mu shaƙu ba shi yasa ba su damu da ni ba, ni ma bana sauraron su. Mun yi dace Alhaji yana gidansa na ƙasa wanda ya sha siminti. Iya an auri masu kuɗin ƙauye. Matarsa ta san mutum da muna zuwa jefi-jefi ganin Rukayya tun ina ƙarama. A mutunci ta karrama mu a cikin falon da ta kawo mana ruwa da abinci. Wake da taliya ta ji man gyaɗa da yaji. Muka ci muka ƙoshi. Inna ta sai santi take yi saboda tsakaninta da Allah iyata bata iya daka yaji mai daɗi ba sai dai ta gambaza uban gishiri. Surutu na yasa na ce iya ki koyi daka irin wannan yajin. Dindu iya ta ɗirma mana a gadon bayana na saki kara. Mata Alhaji ta ce haba iya yaya haka yarinya ce fa.
Hawaye na fara na ce, iya yau ai gaskiya na faɗa akan na ce yajin mu ba daɗi sai gishiri. Harara ta watsa min na shiru, ban ƙara magana ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.